Waman dakhala ala sultan tutin, duk malamin da ya zama na fada tsantsa, kullun yana fada, ko kullun yana gidan gwamnati, ko kullun yana fada sarki, da su za a kulla, da su za a kunce, to lalle sai an fitine shi cikin addininsa. Suka ce mafi ƙarancin abin da malami zai idan ya zama na fada, ko da shi bai faɗi ƙarya ba, amma za a faɗi ƙarya a gabansa kuma yayi shiru, ba zai inkari ba. To wannan shine illar da take cikin malam ya zanto malam fada. Idan ka kaje fada, ko ka kaje gidan gwamnati, ko ka kaje harkata ta karamar hukuma, ko ka je fada mai martaba sarki, wata buƙata ce ta kai ka ta tilas, wadda akwai maslahar addini a ciki, akwai maslahar ka ko maslahar ƴan uwanka musulmi a ciki. Dan wannan sai ka je gidan gwamnati ko harkatar karamar hukuma ko ofishin kwamishina ko ofishin minista ko ma ofis ɗin wane ne. Daga wannan maslaha ta addini ta kau, maslaha ta musulmi ta ƙare, to kuma kayi tafiyar ka kenan. Amma daga lokacin da ya zanto can ne wurin zuwanka kullum kullum, to sai an fita ne ka cikin addinin ka. To waɗannan ababe guda uku tabbas haka suke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato ainihin ya ambace su. Ubangiji ta'ala dai ya nuna galibi mazauna karkara akan samu.